Da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku da kuma Sirrin Kasuwa TV. A yau ga ma babbar wannan kasuwa da ke Delta State. Masu kallo da sauraro su sunan karan kai dai.
Sunana Alhaji Babayo Adamu Sade. Ni ne chairman na Gold Dealer Association Asaba a Delta Iron Gold Dealer Association Delta na kasuwar Delta State.
Za mu so mu ji tarihin wannan kasuwa da irin harkokin da ake gabatar.
To, wannan kasuwa dai sai mu ce dai alhamdulillah. Mu dai zuwan mu nan jihar Delta da muke ta Delta State, zuwan mu Delta State, gwamnatin Delta State ta riƙe mu hannu biyu, kuma muna harakokinmu na kasuwanci cikin kwanciyar hankali. Muna tare da gwamnatin Delta State, kuma masu zuwa da dabbobi a duk jihohin nan namu na arewa, babu inda ba a zuwa da dabbobi nan, kuma muna zaune lafiya, su zo lafiya su koma lafiya. Kuma to, ni farkon zuwa na nan Delta State, farko ne farkon zuwa na ni a almajirin ta na zo. Ni almajiri ne na tare. To, jama'ar kasuwa suka ga yadda halayya kin san da dila da kura da biri zaman dawa suka tara, halinsu ya bambanta. Duk yadda kake, in aka ga yanayinka, to babu irin matsayin da ba za ka samu ba. To shi dai jama'a ne suka zaɓe ni, ba ƙarfi na ba, ba dabara ta ba, ba wani na ba. Kuma nasarori gaskiya zuwan mu Delta, kowa ba wanda zai ce zuwan mu Delta bai da kwanciyar hankali a cikin mutanen da muke zaune da su. Hankalin mu a kwance, ko muna samun abin da za mu biya makaranta a yaranmu, mu taimaki 'yan uwanmu, mu taimaki ma wanda ba 'yan uwanmu ba. Kuma muna zaune da baƙinmu lafiya, masu zuwa muna ci musu, muna ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana su lafiya, ya mai da su lafiya. Masu sayan mu, kin san wanda suke nan su ne masu saya. Addu'a kuma da mu yi ta wanda zai zo, Allah ya kawo shi lafiya. Masu saya, Allah ya kawo su lafiya, su koma gidajensu lafiya. Su ma masu saya a wurinsu na ƙauyayyuka, su ma Allah ya ba su ikon komawa gidajensu lafiya.
Ba wani matsaloli da kuke fuskanta a cikin wannan kasuwa?
A'a, ba matsalolinmu, mu dai muna zaune lafiya da hukuma. Ba mu da ƙorafi da hukuma. Mu ya mu ne muke tare a nan, muna fahimtar junanmu. Chairman ɗinmu na overroad, in wani abu ne ya sami mu, za mu kai masa ƙorafinmu. Shine Alhaji Baba Liman.
Ya yanayin hada-hadar awaki a wannan kasuwa?
A ga su kana gani ai, ka gan su ko? To za su yau in ka gani, gobe kuma za ka ga fiye da haka, ko kuma gazawar haka.
Yaya farashin awakin nan?
Eh to, ai ba farashin akuya ba, yau ko kuli-kuli ne yayi sama.
To yanzu wannan awaki, misali kamar wannan kasuwa, wani gurare take ake zuwa ake sayan wannan awaki da?
Ai ba wannan ba, a nan dai a nan jihohin babu ƙauyen da ba sa zuwa su saya, su ma su kai ƙauyen su su sayar.
Kamar wani jihohi kenan, baba?
Nan na Delta, har wanda ba Delta ba ma suna zuwa saya.
Yanzu Sa nan bara suna zuwa nan su siya
Suna zuwa siya. Fatakwal suna zuwa siya, da gefe gefe duk inda ka sani a nan jihar, babu inda ba sa zuwa wannan kasuwa tamu ta Delta State su sai dabba ba.
Shawara za ka ba wa matasa masu son shiga irin wannan kasuwanci?
A ce da mu ba su abin da shawara da mu ba su, kamar yadda muke kula da baƙi muka riƙe amana, suna na bayanmu Allah ya ba su ikon maimaita abin da muka yi ko ba mu da in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Kana da ɗa kuma dole ne ka masa addu'a ya samu Ya ce in ya yi inda ka taka ya taka.
Wani kira za ka yi wa al'ummar da kake wakilta da kuma al'ummar
Ne al'ummar Delta State da ya wanda muke tare da su, muna ba su haƙuri kamar inda mu muke haƙuri da su, su ma su yi haƙuri da na bayansu. Don duk ko a gidanka ne, da matanka da 'ya'yanka da 'ya'yan 'yan uwanka, in baka yi haƙuri ba, ba za ka ji daɗi ba.